Imani da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya hukunta kuma ya kaddara yana rage tafarfasan zuciya, yana kawo natsuwa. To da aka ce ma asaba bin musibatin illa bi idhnillah, sai aka ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Alaka ta kai tsayin ita ce, ashe yawan biyayya ga Allah, yawan jawuwa zuwa ga umarnin manzon tsira sallama suna daga cikin almurattibatul qalbiyya, abubuwan da suke rage raɗaɗin damuwa ko masifa in ta samu mutum. To abin da za a tambaye ka shine, ko abin tambaya, me Allah ya yi umarni da shi da za ka yi mai biyayya? Ya yi umarni ka kaɗaita shi. Ashe tauhidi yana rage damuwa a rayuwa. Ashe tauhidi yana rage raɗaɗin masifa in ta same ka. Daga cikin umarnin Allah da za ka yi masa biyayya, sallah. To ashe sallah tana rage damuwa. Ma asabi bin musibatin illa bi idnillah. To waɗanda suke sallah, suke sujada, suke ruku'u, ko da masifar ta sauko, to su suna da wasu internal shock absorbers, wasu abubuwa sinadarai a cikin jikinsu kamar garkuwa kenan da yake rage musu raɗaɗin. Da a ce za a samu mai imani kuma mai sallah, mai ma'alla da wanzansa biyayya, masifa ta miliyan 50, rasa miliyan 50 ta same shi,